Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Ta ƙi zaman aure kashi na biyu.
Yaya, na kawo kala ɗaya ka wanke min don Allah? Wata uwa harara ya watso min, sai na yi saurin barin jikin ƙofar ɗakin na nufi hanyar waje. Kawo, amma kala ɗaya. Ban yi mamakin jin haka daga gare shi ba. Dama yaya Nabil mutum ne mai sauƙin kai a gare ni. Na jiyo cike da kuzari da jin daɗi na nufi ɗakinmu. Na ɗauko tufafina na sallah babba da mayafi. Sai kuma na tuna ba lallai Hana ta yadda ta yi min kwalliya ba. Da haka na ɗauko a bayata na miƙa masa. Gashi yaya, na gode. Na miƙa masa cike da ladabi. Kuma na faɗa miki ki daina zuwa gurin aikin Zafir ko? Ba yau na sha gaya miki ba amma ba kya ji. Abinci kawai na kai mishi. Idan ba ya ce na kai mishi abinci ba ko kuma na zo karɓar wani abu, wallahi ba na zuwa. Ya ni ma fa ina da hankali. Bai sake ce min komai ba, ya jefa a baya a ruwa ya fara wankewa. Ne kuma na nufi ƙofar fita ina yi mahana gwalo. Domin na san ita ce ba za ta wanke mun ba, ko da kuwa zan yi hauka. Da Allah can mai kayan aro. Na ji dai, na ji dai, ba zan cire ba. Na fice abina ina tafi a natse. Dama can bana kama da mara tarbiyya ko mara nutsuwa. Zaƙewar da nake da mutum ma idan na san shi ne. Idan ban sake jiki a guri ba ko uffan bana cewa. Cikin nutsuwa na isa gidan su Talatu mai adashi, na bata kuɗin, kuma na faɗa mata zubi na shida ne kamar yadda mama ta ce na faɗa. Sannan na jiyo na fito. A ƙoƙarina na taƙaitawa kaina wahala, na biyo ta kwararo-kwararo domin ya fi min sauƙi sama da na miƙe hanya samɓal. Wani abin da ban saka rai da tsammani ba shine, ashe rabon ganin wani abu ne ya biyo da ni ta hanyar. Abba na gani tsaye ƙofar gidan su Gamba mai furar 'yan gayu, riƙe da 'yan leda sabaka, sai gyaran riga yake. Ban yi mamaki ba, domin akwai zawarawa a gidan har biyu da kuma 'yan matan da ba a taɓa yi wa aure ba ma. Rage tafiya ne saboda na samu damar ganin wadda abban mu yake so a cikin 'ya'yan gidan. Amma haka ta bata cimma ruwa ba, domin har na kawo kusa da Abba yarinya bata fito ba. Abba, ina wuni? Na gaishe shi. Sai ya saurin ɗauke kai kamar bai ganni ba, ya wani haɗe rai. Abba, gidan dawa za a siyo maka? Kawo na karɓo. Na faɗa cikin ladabi. Sai dai hikimar ba don na siyo masa ba ne, kawai don na san dalilinsa na zuwa gurin ne. Me kike yi a nan? Ya daka min tsawa da sai da na zabura, zuciyata ta buga kamar za ta faɗo. Mama ce ta aike ni na siyo mata fura. Na faɗi ina ƙoƙarin kare kaina. Rufe baki na ke da wuya sai ga Bilki ta fito daga gidan cikin 'yan matan da suke gidan. Ta caɓa ado kamar wadda za ta je gurin biki. Gani na tsaye ina kallon ta yasa ta juya da sauri ta koma cikin gidan ba tare da ta fito ba. Za ki wuce ne ko sai na ci ubanki? Kalaman da baba ya dawo da duba na gurinsa. Sai na matsa baya da sauri na kama hanyar gida, ina tafe ina waigensa. Shi kuma bai fasa cika yana min da kuwa ba, har sai da na karya kwana. A nan na ɓuya cikin wani kwararo ina leƙensa. Wayarsa na ga ya ciro yana dannawa. Sai dai kamin ya kai wayar a kunne, wani ƙaramin yaro ya fito ya yi magana da shi. Sai na ga abban ya miƙa masa leda hannunsa, sannan ya juya ta hanyar da ya biyo ya wuce. Wato Bilki da abana take soyayya kenan. Na faɗi a raina, a zahiri kuma sai na juya na nufi hanyar gida. Kamin na isa zuciyata ta cika har ta kusa fashewa, tsabar takaici da baƙin ciki. Ban tsaya sallama ba haka na shiga gidan na zauna kusa da mama da ke tuƙa tuwon masara. Na jera mata abin da ya faru, sai haki nake saboda ɓacin rai. Wataƙila dai fura zai siya. Yaya Nabil ya faɗa kamar wanda bai yarda da magana ta ba. Wallahi ba wata fura. Ai ba leda aka kawo masa ba, shi ya ba da leda aka shiga da ita gidan. Kuma har ce masa ne ya kawo kuɗi na karɓo masa, sai ma zagi na da yi. Ina magana ina ya matsa fuska. Wallahi sai na mata mugun duka. Mama ta nuna ni da muciya da take tuƙa tuwo da alama da ke nuna babu wasa a maganarta. Wallahi ko yatsa na ji an ce ki nuna Bilki sai na ci ubanki. Sai na miki dukan da sai kin ɗauki lokaci kina jinya. Kuma kin san halin abban ku ko? Bara saboda amaryarsa ya karya miki hannu. Idan biki cire idonki akan Bilki ba, zai iya kashe ki ma. Amma abin da yake bai dace ba. Irin wannan ne ke janyo raini a unguwa. Kuma ko aure zai yi, me zai yi da wata Bilki fi sabilillahi? Cewar ya Nabil cikin baƙin ciki. Mama ta ce, to ya za ku yi? Mahaifinku ne, sai ku yi haƙuri. Idan ya tashi aikata abu kun san babu wanda ya isa ya hana shi. Saboda haka bana son na ji bakin kowa a ciki, musamman ma ke Nur, ke ce mara jin magana. Dudukan da za a miki ba kya ji. Na turo baki gaba, domin Allah kaɗai sai irin rashin mutuncin da zan yi wa Bilki idan ta yarda ta auri ubanmu. Har da leda baƙa ya bata. Na sake faɗa, Ina tana dukan da yau mama ɗazu, saboda ta ce ya bada garin masara babu kuɗin cefane. Dama ke kin iya ƙara miya gishiri ai, idan baki faɗi komai ba to ba ke bace. Na juya na kalli Hana na watsa mata wata harara. Ya Nabil ya shafa kansa, damuwa na bayyana a fuskarsa. Wani lokacin sai na ji kamar na tafi na bar garin nan wallahi. Abubuwan da Abba yake yi sun yi yawa. Muna neman abin da za mu ci amma shi ta aure yake? Yaushe ya auro babu Maryam? Yanzu kuma a ce har ya fara tunanin auro wata. Watan ma ƙaramar yarinya sa'ar ‘yarsa. Kuma ɗazu saboda kuɗin cefane ya daki mama fa, wai ba ta gode wa komai da zai kawo. Allah ne kaɗai ya san abin da yake ledan nan da zai ba wa Bilki. Mama ta rufe tuwon tana faɗin, ci gaba, kar ki fasa, tunda kin zama ‘yar iska gagararriyar gidan nan. Ke idan aka ce kar a yi abu sai kin yi ko? To ki ci gaba. Ina jin haka ne shiru da bakina, ban sake cewa komai ba. Daga haka magana ta mutu. Sai dai kowa da abin da yake saƙa a ransa. Ana hada-hada kiran sallar magariba, Abba ya shigo gidan. A lokacin taka hannayenmu suna cikin tuwon masarar da mama ta girka. Ni da yaya muna ci a kwano ɗaya. Dama idan yana gida haɗe mana abinci nake, saboda na ba Hana haushi. Wa alaikum salam, mama ta amsa, mu kuma muka masa sani da zuwa. Sama sama yake kallon mu kamar wanda ya arba da abin kyama, musamman ma ni. A kawo abincin ko sai ka yi sallah? Abba ya kamar bai ji abin da mama take faɗa ba, ya nufi wani dutse da ya saba zama ya alaula ya zauna. Yana ganin haka na cire hannuna abincin na nufi butarsa, na ɗauka na zubo ruwa kamun na ƙarasa gurin da yake zaune, sai faɗa ya biyo baya. Wai kamar ni a cikin gida za a wurga min da buta a waje, a aje ta babu ruwa har sai na taɓa? Saboda an raina min wayo? Kuma duk laifinki ne Hajara. Ban yadda na ƙarasa gurin da yake zaune ba, na aje buta daga nesa, domin yanayinsa yana nuna alamar ransa a ɓace yake, kuma zai iya kai min duka. A madadin ya ɗora laifin a gare ni, sai ya juya ya kalli mama yana nuna ni da hannu. Kin gani ko? Rainin da kike yi min yara ma sun ɗauka. Gashi ta kawo ruwan ta aje nesa da ni, wato na taso na ɗauka. Mama ta kalle ni kamar za ta ce wani abu, sai kuma ta yi shiru. Domin yanayin tsayawar da na yi, ta nuna alamar tsoron ƙarasawa nake kusa da shi. Ko da kuwa ban aikata komai ba, Abba zai iya yi min duka. Balle kuma na gan shi a gidan su Bilki, kuma ya san sai na faɗa. Ba za ki ɗauki ruwan ki bashi ba sai na ci ubanki? Yaya Nabil ya daka min tsawa kamar ba shi ba. Wataƙila laifin da Abba ya ɗora mama ne ya fusata shi. Na duka na ɗauki ruwan, ban kai ga miƙa Abba ba, ya juyo ya kalli Yaya Nabil. To, ka ci ubanta? Ni kake zagi ai ba ita ba. Dama ai ni na san ba ƙaunata kake a gidan nan ba. To sai ka taso gani zaune a nan ka cinye ni, zan baka mai da yaji. Dama ai yanzu abin da yara suke yi kenan, su kashe iyayensu. Sai a fara saka ka a gidan rediyo ana hira da kai, kaga ka ci riba. Subhanallahi, ka Allah ya kaddara mana wannan ranar, ko ba na raye. Kar Allah ya nuna mana wannan ranar, ba na fatan hakan. Mama ta faɗi tana cire hannunta a kwanon tuwon da take ci. Kina fata kam, ai duk tarbiyyar da kika koya musu ita suke yi. Daga matan har mazan, ita dai wannan babu albarka a tare da ita. Tun da aka haife ta komai ya lalace, gashi nan kuma yanzu tana ɗaukar tarbiyyar da kike koya musu. Ya ƙarasa yana nuna ni, haka yake yawan faɗa, wai tun da aka haife ni komai ya lalace masa, har yau bai zama kowa ba. Duk abin da ya samu bawa daga Allah ne malam, ka daina ɗora laifin akan Nur. Kuma ni bana koya musu wata tarbiyya da za su sa su raina ka, Allah ma shaida ne. Mama ta faɗi cikin yanayin da ke nuna kuka na son fitowa a idanunta da bakinta. Sannan ta kalli Hana ta ce karɓi ruwan ki je ki bashi. Wataƙila ita tsoro take ji kar ya dake ta. Ka san halin Nur malam, ba sai an faɗa maka ba. Kana ta kalli Nabil. Tashi ka tafi masallaci. Ya cire hannunsa a tuwon da tuni ya dakata da cinsa. Ya miƙe tsaye ba tare da ya wanke hannun ba, ya fice a haka, kamar wanda baya son ƙara minti ɗaya a gidan. Hana ta karɓi ruwan hannunta ta ƙarasa kusa da Abba, ta aje masa, sai kuma Abban ya kalle ni. Bari kuma in faɗa miki Nur, idan na ji yarinya ta faɗi wani abu a kanki sai na lahira ya fi ki jin daɗi. Kin san su uku ina neman aure kina lalatawa ko? Allah ya sa ki aikata wani na ji. Na yi shiru ina tsaye a gurin kamar hoto, har sai da mama ta yi min alama da na bar gurin da kai. Sannan na kauce na koma na ɗauki kayan da muka ci abinci na kai gurin da muka saba ajewa. Jiyowa da zan yi sai hawaye sako a idona. A cikin kalaman da Abba yake yawan yi min, babu mai taɓa min rai kamar cewar ni ba alkhairi bace a tare da shi. Kusan ya fi tsanata fiye da Hana da ya Nabil. Hannuna na saka na share hawayena na nufi wata buta na ɗauka, na zuba ruwa na nufi banɗaki. Yana fitsari ina hawaye, ban yarda na fito ba har sai da Abba ya fice daga gidan.
Ba zan iya faɗar cewa ni kaɗai ce ban san daɗin mahaifi ba. Kusan dukkanmu haka muke tunda muka buɗe ido. Mun samu mahaifinmu mutum mai wuyar sha'ani da baya sakewa da iyalansa. Doka kuma babu kala wanda bai mana, musamman ma ni da na kasance mara jin magana. Abu ne mai wahala wani kalami mai daɗi ya fito daga bakin mahaifinmu zuwa gare mu. Idan ma mun daɗaɗa masa, to zai bar abin a ransa ne, ba zai yi magana ba. In ko muka ɓata masa, a take za mu gani. Mahaifina wani irin mutum ne mai wuyar sha'ani, mai wuyar mu'amala ga iyalinsa, kuma mai son zuciya da zafin hannu. Abu kaɗan zai dake mu ko mahaifiyarmu a gaban idonmu. Rayuwar da muke a cikin gidanmu zuwa yanzu ya ci a ce mun saba da ita, amma ni na kasa sabawa da hakan. Kullum ganin abin nake kamar sabo. Nur, ba dai kuka kike ba? Na ɗaga kai na kalli Hana da ke riƙe da ƙaramar buta tana dafa da kafaɗata.
Hana, Abba yana yawan faɗar bani da albarka, ko bani da sa'a. Yana yawan cewa sanadina ya rasa aikinsa, sanadina ya fara talauci. Idan mutum ya ce miki haka sai ki ji kamar ki kashe kanki, balle kuma mahaifi. Kullum kalmar sabuwa take zame min.
Haba Nur, ke da kike haske, hasken gidan nan, hasken zuciyarmu? Idan ba nan babu mai sakewa, magana Abba ta daina daminki. Abba ba shi da daɗi a gurin kowa, ke kin sani, mama ma bai raga mata ba, balle kuma mu. Dan Allah kar ki ɓata ranki.
To,
Na amsa ina share hawayena, sannan na ci gaba da alaula. Ya Nabil bai dawo gidan ba sai bayan sallar isha. Yana shigowa mama ta haɗa mu gaba ɗaya ta mana nasiha. Shi kuma ta ja masa kunne akan zagin da ya min ɗazu a gaban Abba. Raina ne ya ɓaci mama. Nur ce ta yi laifi, amma gurin ki yake mai da laifin. Kuma ita ta ja hakan ya faru. Ba wai na zage ta dan yana tsaye a gurin ba ne. Wallahi zuciyata ce ta rufe ne mata zagin. To ka riƙa danne zuciyarka dan Allah. Ka riƙa kawar da idonka akan komai. Ka samu ku rabu lafiya da mahaifinku. Yaya ya amsa da insha Allah, sannan ya tashi ya ɗauko kayan da ya wanke, ya shimfiɗa tabarma a waje, ya fara gogiya da dutsen ƙarfe na wuta. Sai da ya gama goge nashi, sannan ya ɗauko a baya ta ya goge min, ya naɗe min ya kama har inda nake zaune ya miƙa min. Na gode yayana. Murmushi kawai ya yi min, ya juya ya shige ɗakinsa. Na kalli Hana da ke sauraron littafi a wayar mama, na ce kin gani ba? Ba irin ki ba. Ke ba ki da nasiha ko tufafinki aka taɓa sai kin fara faɗa. Ufan bata ce min ba, gaba ɗaya hankalinta ya tattara ya koma gurin wayar da ke makale a kunnenta. Sai dai sallama da Abba ya saka ta ta yi saurin cire wayar, ta tashi zaune, ne kuma na amsa sallama na masa sanin da zuwa na shige ɗakinmu. Shiga ta da mintuna kaɗan Hana ta shigo. Daga ni har ita babu wanda ya sake fita, har garin Allah ya waye. Kamar yadda muka saba, Hana ce take haɗa mana abin karyawa, saboda ita ce mai zuwa makaranta. Saboda haka da wuri take tashi idan da ɗumame ta ɗumama mana. Idan kuma koko za a siyo ko kuma a dama, duk ita ce take yi. Sai dai yau ni bana sha'awar cin ɗumame, da haka ban fito na karɓi nawa ba, sai da na ji motsin yaya Nabil yana magana da mama a tsakar gida. Na fito na zauna a bakin ƙofar ɗakinmu. A lokacin Hana ta daɗe da wucewa makarantar boko. Yaya ina kwana? Lafiya ƙalau, sai yanzu kika tashi? Tun ɗazu ta tashi, wai ita yau ba ta son ɗumame, shine ta ƙi fitowa ta karɓa. Mama ta faɗi tana juyawa ta kalle ni. Yaya ya murmushi ya girgiza kai. Ni dai yau bani da ko sisi, idan ma za ki ci ɗumamen ki ci, in ba za ki ci ba ko cikinki.
Yaya dan Allah ka siya min indomi, wallahi ba na son ɗumamen, kullum shi muke ci.
Mama ta sa dariya. Wuya bata ci ba yarinya, idan kika ji yunwa da kanki zaki nemi tuwon ma. Mama ta tashi ta shige ɗakinta. Ya kuma ya fitarsa aka banni a gurin zaune. Sai da na ga babu sarki sai Allah na ɗauko kwano na gutsuri tuwon kaɗan, na ci na aje sauran. Tsintsiya na ɗauka na share ko ina, na gyara. Dama wanki da wanke-wanke ko girki ba nawa ba ne. Cikin aikin gida babu abin da na tsana kamar wanke-wanke da wanki. Girki kuma mama ta fi sha'awa ta girka da kanta. Ba kasafai take bari muna mata girki ba. Misalin ƙarfe 2 da mintuna Hana ta dawo daga makaranta. Ita kan bata tsaya neman wani abinci ba, ta saka ɗumamen da na ce ba zan ci ba, ta cinye abinta. Ta bar ni da yunwa a ciki. Yana tsaka da mitar ta cinye min tuwo, ƙawata zai ta shigo gidan cikin shirinta na ankon kamu. Ba ƙaramin burge ni ta yi ba, domin ta yi kyau sosai, ankon ya karɓe ta, gashi ni ban yi ba, sai yaban kyanta nake. Mama kin gani? Sai da na ce yaya min ankon nan yaƙi. Komai dai yayanki, ki riƙa tausa masa mana Nur, abin sai ya masa yawa. Komai dai shi ne. Me yasa biki ce zafire miki ba? Na kalli mama da ke kare ɗanta.
Ai shi bai da kuɗi. Shi kuma yayan naki banki ne ko? Na turo baki gaba ina son na yi mata kukan shagwaba.
Yanzu kuma ko sisi ba da shi na tafiya bikin nan fa.
Dai na kallo na, wallahi ni bani da ko naira. Zai ta yi mana dariya. Ashe kuwa ba za a je da ke ba. Ni ma ba ni da kuɗin tafiya. Na san dawowa ba zai wahala ba saboda samari.
Bari na tafi gurin yaya, ina bin sa 700 ko 200 ne ya bani na samu na napep.
Na tashi na zuba ruwa a bokiti, na shiga ban ɗaki na wanka, na fito na shafa mai, na ɗauki hoda Hana na shafa da jambakinta, na yi kwalliya na kyau sosai, sannan na saka abayata na ɗora mayafin. Na fito daga ɗakin na barzi tana ƙara gyara fuskarta da kayan kwalliyar Hana da ke mana masifa, wai sai mun biya ta, ai kwalliyar kuɗi take ba kyauta ba. Daga nan zaki iya tafiya a ƙafa har gurin aikinsa? Kuma kika sani ko yana da kuɗi ko babu? Wannan tafiyar kamar ta dole, Nur. Mama ta fara ƙoƙarin hana ni. Ai ko take na ɓata fuska.
Mama fa ba abin da na je wa Salwa, kuma wannan ne event na ƙarshe. Ni dai ina son zuwa, kuma yaya ba zai rasa kuɗin da zai bani ba.
Allah ya kiyaye, ga ki ga hanya. Idan bai ga dama ba ai ba zai baki ba, ko ma ya hana ki tafiya bikin. Na saka takalmi na high heel na fice daga gidan. Ba a ƙafa na taka ba. Titi na isa na tare mai a daidaita sahu. Na faɗa masa inda zai kai ni, ya ce na bada 200, kasancewar babu wani tazara sosai. Ka san dai Karim Restaurant ko? Hajiya, tun da ke kin san gurin ai babu wata matsala. Na shiga napep ɗin ina ta raban ido har muka isa Fancy Restaurant, inda na fito na shiga ciki domin ba nan ne zuwa na na farko ba. Can ciki na wuce, na yi magana da wani na faɗa masa ya kira mini yayana. Yana can ciki aiki suke, lafiya? Lafiya ƙalau, mai napep zan sallama kuma zan yi magana da shi. Bari na kira shi a waya, amma idan suna girki ba za a bari su fito ba. Yana tsaye a gurin abokinsa yana ta kiransa a waya bai amsa ba. Hakan ya sa hankalina ya ɗan tashi, domin na san halin wasu masu napep ɗin ba su da mutunci. Na koma na leƙa waje, na sake dawowa, ganin hankalina ya tashi ya saka Yusuf tambayar nawa ne kuɗin napep ɗin. Na faɗa masa, sai ya sa hannu aljihu ya ciro 200 ya bani, na fita da sauri na kawai mai napep ɗin. Sannan na dawo na tsaya a reception ɗin. Yana ta kallon mutane da ake ta sake sabunta gurin. A kullum idan ka zo sai kaga ya sake zama sabo. Nur, ya ɗaga ya ce ki zauna ki jira shi sai sun gama girki zai fito. Abokinsa ya faɗa. Na kalli ƙaton agogon da ke gurin na ga 3 da 'yan mintuna. Na san ya kusan tashi a aikin ma gaba ɗaya. Saboda haka na nemi guri a teburin da mutane suke zaune, na zauna ni kaɗai ina ta jin rashin sakewa, saboda akwai mutane da yawa a gurin. Duk kuwa da kasancewar kowa sha'anin gabansa yake. Na ɗaya ɓangaren kuma ina jin daɗin yadda sanyin AC ke ratsa jikina, rabon da na ji sanyin AC har na manta.
Yana zaune a gurin wasu iyalai suka shigo. Ba zan iya faɗar cewar masu kuɗi ne sosai ko akasin hakan ba, sai dai alama ta nuna suna da rufin asiri. Teburin da ke gabana suka kama, 'yan mata huɗu ne sai maza uku da kuma magidanci da zan iya shaida cewar mahaifinsu ne, saboda kama da kuma tsufan da ya. Wadda ta zauna a gefensa kuma bana buƙatar a faɗa min cewar ita ɗin uwa ce, domin alamu ya nuna hakan. Hannu biyu na sa na yi tagumi ina kallon yadda uban yake handling ɗin 'ya'yansa. Mazan suka koma ɗaya teburin suka zauna, matan kuma suka zauna tare da shi. Sai da suka fara ɗaukar littafin da ke teburin suka duba kala abincin da suke so, tukunna ɗaya daga cikin ma'aikatan wurin ya zo ya taking orders. Ne kan sai kallon su nake cike da burgewa. Ba kuɗin ne abin burgewa ba, ba zuwa restaurant ko oda abincin ba. Soyayya su ce ta shiga zuciyata, yadda uban yake nuna 'ya'yansa soyayya da ƙauna, yana ta hira da matan suna dariya, mazan kuma suna jefo tasu hira daga can inda suke zaune. Wani abu ne da ni na rasa shi tun tashi na. Ban taɓa zama da mahaifina ya tambaye ni damuwata ko daɗi ba. Wata hira farin ciki bata taɓa haɗa ni da shi ba. Ban taɓa aikata wani abu ya nuna jin daɗinsa ba. Nur, na jiyo dama da ni sai na yi arba da yayana. Hannayensa na ji a fuskata yana share min hawayen da ban san suna zubowa ba. Kuka kike yi? Saboda na daɗe? Ya tambaya saboda ya sani da kukan shagwaɓa kamar wata wadda ta tashi cikin gata. Sai na girgiza masa kai na juya na kalli mutanen. Wani abu da na rasa nake kallon wasu da suke da shi. Kalli yadda suke cin abinci tare da babansu. Ba su burge ka ba yaya? Ya daga kai ya kalli gurin kamin ya dube ni yana sauke ajiyar zuciya. Wata rana ina jin kamar hakan zai faru, amma na san ba zai taɓa faruwa ba. Kin cika tunani da yawa. A kawo miki wani abu zaki ci? Na saka hannuna da kaina na share hawayen da suka sake zubo min. Na dubi yaya da ke sanye da yunifom ɗin gurin. Sai tausayin shi ya kama ni. Na san yayana ba mutum ne mai son zaman banza ba. Yana da ƙoƙarin nema.
Saboda dukkanmu mun taso a rayuwar talauci. Mun san babu, kuma mun saba da haka. A aljihunsa ake samun kuɗin cefane a gidanmu. A kullum kuma da kuɗin shi mama take zuba a dashi, tana mana tanadin kayan aure. Wa zai biya? Ni ba ruwana, ba ni da ko sisi. Ya yi dariya domin ya san kaɗan daga cikin halina ne. Zan iya komai ko ba ni da ko sisi, sai dai duk abin da zai faru ya faru. Za a cire a salari na. To a kawo, dama yaya ban ci komai ba tun safe, kuma ban taɓa cin abincin restaurant ɗin ba. Me kike so? A kawo naman kaza da kayan ciki da shawarma da pizza da. Ban gama zana ba ya katse ni. Ke fa baki da hankali. Duk plate ɗaya a nan 5,000 ne. Nawa zaki ci? Na buɗe baki, na kalli mutanen da ke gabana na ƙirga su, sai na ƙirga kuɗin da za su kashe. Tab, to yaya a kawo kaza. Kaza 10,000 ce, ke kuma abin da zaki ci ba zai wuce 2,000 ba. To ai ka ce 5,000 ne plate. Rabi zan kawo miki. Bai jira abin da zan ce ba ya juya ya bar ni a gurin zaune. Babu jima ya dawo riƙe da plate. Wata 'yar shinkafa ce kamar na roƙa, sai wani kofin lemo da goran ruwa mai yawa. Yaya, wannan ba zai je min ko ina ba, iya harshe na zai tsaya. Masu kuɗi kaɗan suke ci, ki yi cin masu kuɗi. Ko biki ga yadda restaurant ɗin yake ba. Ya zare min ido sannan ya tafi ya bar ni a gurin. Ba dan kar mutane su kalle ni ba, da ba zan ci abincin nan ba. Wannan ai rowa ya yake min a gurin aikinsa. Na daure na kai zuciyata nesa na cinye abincin nan tas, ko shinkafa ɗaya ban bari a gurin ba. Lemon ma duka na shanye, sannan na ɗauki ruwa na sha. Kamin na miƙe tsaye, sai gaya ya zo yana ƙoƙarin ɗauke kayan, har da goran ruwan. Na sa hannu na ɗauke abina, gudun sai da hali ya sa bai ce min komai ba, ya shiga ciki da kayan.
Kai jama'a, wannan al'ada ta Malam Bahaushe tana ci min tuwo a ƙwarya. Wai mutum ya auri mace, sai ya je ya gama ‘yan murya a gidansu ya auro ta, kuma da ta zo gidan shi yadda ka san dole aka mai ya aure ta. Ya tara ‘ya'ya, duk yadda ‘ya'ya suke da wahalar samu, duk ni'ima irin ta ‘ya'ya, amma wai ba zai ja su a jiki ya nuna musu soyayya ba. Kuma idan ya sa'a da masu tarbiyya sai su kwantar da kai su bi shi, sai dai shi Allah ya tambaye shi haƙƙinsa ranar gobe kiyama. To Allah ya datar da mu. To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.